Ko tsiyar da suke kawai. Yanzu akwai masail. Yanzu yau ina zaune sai daga wani mutum wajen Maiduguri nan yake ne, wanda yake yawan sa Ahlus Sunna da Ibn Taymiyya da duk wanda abin da ya shafi Izala zai sa ya musu dubu ta tsiya. Wai sai aka ce Dan Bello ya yi wasu Balalau tonin silili, sai zo ya kafe hoton Dan Bello, ya kafe kuma hoton Malam Balalau, sai yake ta surutu a kai, yana so in nuna cewa Balalau ya ci kunya. Yau ga Balalau da akawun sama da 30, yau gashi an tura musu kuɗi ba su yi aiki ba, yau kaza, yau kaza. Ya nemi musu wai nasiha yake musu fa, ya musu tatas ta tsiya. Ina kallo, gaskiyar magana, wannan matsala ta Dan Bello da su Balalau ba na son magana kanta, ba ta gabana. Mu ba rigima kuɗi muke ba, muna rigima aƙida ne. To amma sai ya zama na dole in yi magana. Kun san me zan ci? To shi na Barnan, inda zan yi program, in na ɗauko abin da Ɗan Bellon ya faɗa, na ɗauko abin da Balalo ya faɗa, na ɗauko kuma ai na ɗauko abin da shi Ɗan Bello ya faɗa da abin da ya faɗa akan su Balalo, sai in ce to in adalci kake kuma ka ɗauko matsalar Shehu Ahmadu Tijjani da aka kama shi ya buga kuɗin jabu, kuma yana na a rubuce. In ɗan ɗariƙar Tijjaniya zai zo ya ce wani an tura masa kuɗi, wani ya ci kuɗi, har yana da bakin wannan magana? Wannan shi ake kira at-tazwir. Shi abin da ya ma faking kuɗi, kuɗi ne fa na jabi ya buga. Zaka ga ana cewa wato Sheikh Ahmadu Tijjani a Jawahirul Ma'ani, mun gane ko, bai ji daɗin wato wani gari da ake kira Abu Sabgun ba, ya tashi ya koma Fas. Ku tambaya, me yasa daga wannan gari bai ji daɗi bai tashi ya koma nan gari? Malam Ibrahim, ku tambayar ɗariƙa me ya faru a wannan garin. Kamar ni ne a ce ban ji daɗin ɗoron na abu ba, na tashi na koma Ɗorayi. Kawai a faɗi wannan a littafi. Ai haka mutane malaman tarihi ya kamata su bincika. To ai da mun san shi ya rayu a abin nan ɗoron na Abba, ya daɗe, ya yi mu'amala, ya yi kaza, har ya yi sana'o'i, ya yi abokai. To me ya faru ya tashi daga nan ya koma Ɗorayi? To da Allah, me ya faru da Sheikh Ahmadu Tijjani ya yi ƙaura daga wannan gari zuwa wannan gari? Akwai matsala ta me? Tazwir. Wani malami na sunna a lokacin yana cewa su mabiya Sheikh Ahmadu Tijjani sun ƙi su faɗi gaskiya, amma gaskiyar magana, abin da ya sa ya yi ƙaura ya koma wannan gari, to sarkin wannan gurin ba ma wai kawai an kama shi ya yi tazwir ba ne, sai da aka sa shi a kurkuku. Sai da ya kurkuku ba akan kuɗin buga jabu. To amma shi wannan Batijjanan ya fito yana 15 ta tsiya akan Malam Balalau akan abin da ma ba a tabbatar ba. Ta dole magana ce ba ji kawai in the air. Shi Dan Bello ya ce yana da akawun 30 ko? To kaga da awarsa ce, an tura masa kuɗi, bai gina makarantar ba, kaga da awarsa ce, haka ne? To duk abubuwan nan da ya da'awa, a fahimta ta, su Malam Balalau su fito su yi jawabi shafiyar. Kuma ni a gani na mutanen sama bai kamata su zo suna kare su, ai ya fi ƙarfin haka, ai duk wannan ba fa shine hujja ba. Ka gani? Zan buga misali. Limamin gari ne sai biyo ɓarawo cikin dare. Ɓarawon nan ya buga tsalle can, ya yi ihu ba wanda ya fito, ya buga can, ya buga can. Mun gane ko? To ɓarawon nan ya tsallaka wani gida, liman ma ya tsallaka wani gida. Mun gane? Da ya zo ya shiga ta tsakanin wasu ɗakuna, shi ya san gidan, Shi kuma da ya zo sai ya faɗa ɗaki liman, shi kuma ya ɓille ta can ya haure ya gudu, ba a san shi. Sai masu gida suka tashi suka ce sun ji motsi, sai aka kama liman a ɗakin matar gida. Shi bai san ma ɗaki ba ne ya faɗa. To sai wasu suka zuna, limamin mu mutumin kirki ne, babu zato a kan shi. Kaga wannan ba zai fitar ba. Abin da zai fitar da shi addu'a. Na biyu kuma ne ya yi bayani, ya ce ga yadda kaza kaza, wanda zai yarda ya yarda, wanda ba zai yarda ba ya ci. Yanzu kuna ganin wannan limamin zai fita abun wani? Ka ce Allah ya sa ba kai ba ne. Ko kuwa? To haka za ta iya faruwa ko? To irin wannan ƙadiyya za ta iya faruwa. To mutum ne ya ce an ba da kuɗi, sannan na biyu an ce ai block, kuma ba a yi block ɗin ba. Kaga tambayoyi za su biyo baya. An ba da kuɗi, sai a yi tambaya waye ba da kuɗi. Za a ce federal government ko? To 'yan federal government ɗin su ba su da monitoring team wanda suke zuwa in sun ba da kuɗi su bi? In bayan an yi wannan kuma babu auditors da suke zuwa, babu sauran masu bincike su tabbatar an yi wannan project ɗin? Akwai ko? To sannan shi wannan abin da aka ɗauko hotonsa aka sa, su waɗanda suka bayar ɗin, federal government ɗin, in gaske ne za su fito su yi wannan gaskiya ne. Sannan kuma wannan project ɗin ai hoto kawai ya nuna na wani guri ko? Amma a jikin abin da ya nuna ai bai nuna cewa ga kuɗi an bayar ran kaza ga watan kaza, ga abin da za a yi, ga block da za a yi a daidai guri kaza a unguwa kaza. Duk bai bayar. An ce dai za a yi block kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Kaga sauran bayani sai su da suka bada kuɗin za su yi bayani. Shi faɗan Bello nan ba ca ce na bada kuɗi ba a yi aiki ba, ca ce gwamnati ta bada kuɗi ba ta yi aiki ba. To yanzu ɗan Bello, gwamnati ta kasa gano ba a yi ba ne, shi ya gano ko menene? Duk wani abubuwa ne wanda za su biyo baya ko? Saboda ni a gani na, a matakin da muke kai a yanzu, zancen ya mutanen Bala Lau su fito su kare su ce ya fi ƙarfin haka ba shi ba. Aikin gwamnati ya wuce tunaninsu. Ni a gani na, wato in suna da masaniyar wannan abun, to kawai su fito su yi bayani gamsasshe wanda zai gamsar da makiya. Shi masoyi da abin da kai ko daidai ko ba daidai ba, daidai kai. Amma makiya fa, yanzu shi wannan ɗan ɗariƙar Tijjaniyan da ya zo, ai ya kafa su a kyamara ne, yana so ya ci mutuncin Izala, ko ba shi ba ne? To kaga in yana da adalci, in dai maganar kuɗi ne, to wannan zargi ne fa kawai ake, ba a tabbatar ba. Amma shi shehunsa har kurkuku ya yi akan buga kuɗin jabu, amma fa ba zai faɗi wannan ba. Kun fahimta? Saboda haka da Allah jama'a, kan mu damu kanmu da wannan magana ta wai an tura kuɗi, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Ni ba ta ban sha'awa, ni ba ta ban sha'awa ne.